Ok, daga farko dai nan wani ƙauye na Mafara wanda aka ce Makwanar Kalgo. Nan na an ka cince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya cinkaye ta ta taso ba ɗan kwali ba takalmi, tana gudu. Sai ya ma dibin irin bandits nan na da sako mutanen da suka kamawa. To sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya yi mashi waya da yake kusa ga gari ne. Da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta saman mashin ya je can Kwanar Kalgo da ita. Ya samu hijab da takalmi sai aka sanya mata. To sai ya bugo wa bijilantin na nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita nan inda bijilantin ɗin sun ka ga yanayinta cikin matitar haka, saboda lokacin da suka kama ta suka kai cikin daji sun yi mata wata annura, to ba a san ko wace irin annura ta ba. To sai sun ka ci to bari dai su azama su kai ta asibiti. To da suka kai ta asibiti, gaskiya duk matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata annurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda suka zo suka amshi ainihin kes ɗin. Su kuma 'yan bijilantin sai suka taya su. A taƙaice dai ko da an kai mangariba dai yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi. Tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk irin abubuwan da za a ganewa haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an 'yan sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗinsu su ajiye, gobe da safe duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita. To ni dai na baro asibitin ban sani ba an ɗauke ta an tafi da ita asibitin, wai an kai ta division ɗin, ban sani ba. Tana na asibiti, wallahi ban sani ba, amma dai tana cikin ƙoshin lahiya gaskiya.
E, ko da an ka kawo ta a asibitin, kun ga alamar wani rauni a jikinta ko kuma alamar wani bugu da an ka mata?
Ba ta da bugun komi kuma ba ta da raunin komi. Hannun cikin rigarta, cikin doguwar riga ta gare ta haka. Sai aka yanka hannunta na rigar dama. Sai aka yi mata allura ga ainihin jijiyar ƙafa hannunta. Can cikin dajin. Ta ce to ita bata san ko wace irin allura ba da aka yi mata, ta ga juwa kan tana ciwo, sai hankalinta ya ɗauku. Su kuma suka ɗauke ta daga baya, ko da ta falka sai ta ga bata gane su ba. Dan su abin da suka dibi kila allura da sun kai mata kila ta mutu. To sai Allah ya sa bata mutu ba, sai ta baro dajin ta nuhato gari, bata ma san gari ba ne, amma dai sai ta nuhato, Allah ya kawo ta kusa ga garin.
A kai ina hasashen kana cikin waɗanda kun ka ganta da idon ku ko?
Eh, gaskiya ni ma na aza ta ga wani caya na kai ta bisa gado a asibiti.
To daga cikin abubuwan da ta faɗi muku wanda sun ka faru da ita, ta ɗan labarta muku ƙila wasu waɗanda sun ka ɗauke ta ko kuma ina sun haka ta ko kuma wata magana da sun ka faɗi mata?
Gaskiya ga bayanin da ta yi mana cewa ta zo cehwane ne, ta zo cehwane da ita da ɗan kabu-kabu. Ta yi cehanen, ta hau mashin, suna cikin tafiya a kan hanya sai ta ga 'yan sanda guda biyu haka tsaye. Sai suka yi mata hannu. Sun ka ɗan kabu-kabun hannu sai ya tsaya. Yana tsayawa sai suka ce ta sauko. Sai ta sauko. To dama akwai wani na san mentor na ko a suke tare da shi nan, sai suka ce da shi da ita duk a caje su, mara gaskiya ne. To sun rinka sacin ɗinta, sai suka ɗauki wani abu daga cikin, nasan ƙwaya ce, daga ce, mita sai suka sa cikin wannan wallet ɗinta. Sai suka ce mata meye wannan, sai ta ce ita ba ta san ko meye ne. To ana dai cikin wannan magana kawai akwai na san wani abu da suka shaka mata ko kuwa ai aka sai ta ga hankalinta ya kawo. To da bakin nan kawai iyaka sai bata san ma inda take ba. Su jami'an tsaron sun taya su, su kuma waɗanga wanda an kasa aikin sun riga sun cira da ita.
Kenan dai ana zargi ne aka yi cewa an dai kansu da kalar kayan jami'an tsaro. Amma
abin da ta faɗa na ba zargi na aka yi ba, haka ta faɗa da bakinta. Ita ta faɗa da bakinta haka.
To
Lalle don hankalinta ya dawo lokacin da An kai mata annurai, hankalinta ya da ta ba da wanga bayanin, ba ma tambayar ta aka yi, kuma jami'an tsaro ma ta ba labarin.
To ta faɗi maku a ƙila ko da ta farko yadda ta ga kanta?
Eh, to gaskiya ba ta faɗa mana ba. Gaskiya iyaka dai ta ce wani ta farko sai ta ga ina take, sama ƙasa take, bata sani ba. Iyaka dai sai ta ɗebi daji ta nuhato kawai. Allah ya sa ko da ta ɗebo dajin ta taho, Allah ya sa kusa gari na. Wannan manomin ta asko shi ne, ko ba bayani ba komai, shi ke ne hankalinsa ya tashi, sai dai ya mata hannu, Allah ya sa ta tsaya. Bakin na aka ɗauko ta.
Ya yanayin suturar ta gaira kun ka ganta a yau?
A suturar ta lahiya lau take, na haɗa ma wannan hannun nata ɗai an ka yanka. An kai mata, kuma ko shi yanka da sun kai babu inda za su yi mata allura ne, saboda rigar ta matsatsa ce. Sai suka yanka hannunta na dama tun daga harcenta har ga damcenta. Sai sun ka yanke rigar, sai suka jawo hannun sun kai mata allura, don ta gwada mana inda an kai mata allura. Sai dai allura ba a san ko wace iri ta ba.
To ku a matsayin ku na jami'an kiwon lafiya, akwai wani ƙila yunƙuri da kun kai na auna ƙila jininta ko ƙila bai gurɓata da wata guba ba haka?
To wallahi ba sani ba ni dai.
Ni ce ganin cewa ana samun irin mutane da ke cikin irin wannan yanayi, ita kun kai gane cewa Hamdiyya Sidi Sharif ce?
Wai ta aka gano ita ce?
Eh.
To ka san abu ce wadda ba a yi shi ɓoye ba, an riga an yaɗa hotunan ta a social media kuma an sanar, kowa na gani. So lokacin da aka zo aka kawo ta, ko da aka kawo ta, mutane suna riƙe da wayoyi suna karanta, ana duba, an ga hotunta a media, an ga hotunta a zahiri. So shine aka yi diba aka ce ana ganin ita ce, bayan kuma ta warwaɗo ta gano yan take, kuma ta haɗu cewa ita sunanta Ahmadiyya, kuma ga abubuwan da ke faruwa. So ita ce ta ba da history din cewa lokacin da suka tashi, police ne suka tare su, bayan ta gama cewa ne suka tare ta, sun tare ɗan kabu kabun, suka ce mashi su tsaya, suna riƙe da wani mashayi nan, suka ce za su yi searching ɗin su, har suka jewa mata wani abu da kulle a jikarta. Suna tambayar ta, ce to ita bata san me ba tun da suna saka shi. So ciki ana cikin wannan ɗumin kawai sai suka buga mata kyalle a fuskarta kawai. Daga nan ta ce sai ta kama ganin ana shuyi kawai, daga nan bata san yan take ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.